الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. باب فضل الرمي والحث عليه وذم من علمه ثم نسيه. Babin da zai mana bayani akan falalayyan harbi da kibiya da kuma kwadaitarwar manzon Allah akan yin koya harbi da kibiya, sannan da zargi na wanda ya iya harbi ya bari abin ya sukurkuce ya lalace masa. Ya iya yadda ake harbi da kibiya ko daga baya ya bar abin ya zo ya sukurkuce masa ya kasa yin harbin ko ya daina iya harbin, to za a ji irin narkon da Allah ya yi akan wanda ya wannan. قال إمام مسلم حدثنا هارون بن معروف أخبرنا ابن وهب أخبرني عمرو بن الحارث عن أبي علي ثمامة بن الشفي أنه سمع عقبة بن عامر يقول سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو على المنبر يقول وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ألا إن القوة الرمي ألا إن القوة الرمي ألا إن القوة الرمي. A wannan hadisi Uqbah bin Amir Allah ya ƙare da gare shi ya ce ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa wa huwa alal minbari, alhali manzon Allah yana kan minbari. A lokacin Annabi yana kan minbari ya ji shi yana faɗin wannan aya ta cikin suratul Al-Anfal, wa'iddu lahum mastata'tum min quwwatin. Allah tabaraka ta'ala yana faɗawa musulmai cewa ku yi tanadi ga abokan gabanku gwargwadon ikonku, kuma tanadin da za ku yi min quwwatin, tanadi na ƙarfi, ku tanadi ƙarfi wanda za ku tunkari abokan gaba a lokacin faɗa. Wa min ribatil khayli turhibuna bihi, ko Allah tabaraka ta'ala ya ce wato in kun tanadi abu a wato kayan faɗa, kun tanadi ƙarfi wanda za ku turmuje hancin maƙiya a lokacin da aka fito gabza yaki. Ala, sai manzo Allah ke fassara wannan ma'anar alquwwatu din. Da manzo da Allah ya ce masadatun min quwwatin, daga ƙarfi, sai manzo Allah ya ce ala, to ku tara hankali ku ji, innal quwwata arrami, abin da ake nufi da ƙarfi shine harbi da kibiya. Ku tanadi waɗanda suka iya harbi da kibiya a cikin ku, ku tanadi waɗanda suka iya seti, in sun seta kibiyar su ba ta faɗuwa ƙasa banza. Ala, annabi ya ce ku tara hankali ku ji, innal quwwata arramyu, abin da ake nufi da ƙarfi shine iya harbi. Ala innal quwwata arramyu, abin da ake nufi shine harbi da kibiya. وحدثنا هارون بن معروف حدثنا ابن وهب أخبرني عمرو بن الحارث عن أبي علي عن عقبة بن عامر قال، عقبة بن عامر يتي سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول، يا جاء النبي صلى الله عليه وسلم yana cewa satubtawa alaikum araduna wa yakfikum Allah fala ya'jizu ahadukum an talhuwa bi ashumihi. Nan ko wani gargaɗi ne annabi yake cikin hikima yadda ya sabe wa sahabbai da kuma albishir. Manzo Allah sallama daga Uqbah bin Amir ya ce ya ji annabi sallama yana cewa satubtawa alaikum araduna, lallai nan gaba kaɗan za a buɗe muku ƙasashe, nan gaba kaɗan Allah zai muku arzikin da za ku riƙa ganin yaƙi kuna cin nasara a ƙasashe daban-daban. Ƙasa kaza ta dawo ƙarƙashin ku, ƙasa kaza ta dawo ƙarƙashin ku, ƙasa kaza ta dawo ƙarƙashin ku. Wa yakfikumullah, Allah zai isar muku cutarwa da wulakantarwa da kisa-kishe da ake muku, Allah zai isar muku a wannan ɓangaren. Fala ya ajizu ahadukum an yalhu bi asumihi, duk da ni'imar nan da alherin da kuka samu, kada ɗayan ku yayi sakaci da kula da makamunsa, kada ɗayan ku yayi sakaci yayi wasa da kula da harbi da kibiya. Yanzu kun ga gari ya zauna lafiya, an daina yaƙi, a ce mutum ko ba susa bai iya harbawa ba. Manzo Allah sallama ya ce kada ku yi haka. An san ba susa irin danko gwafa, wani ka ba shi ga tsuntsuwa nan ya harbi tsuntsun to ba zai iya ba. To ballantana kuma a ce ga shi yaƙi aka fito tsakaninsa da ƴan uwa musulmi ko a tsakaninsa da waɗanda ba musulmi ba, yana cikin musulmai bara ya harbi kan waɗanda ba musulmai ba kuma harbin ya je ya same su. Manzo sallama ya ce to ku kiyaya, kada daɗin duniya da zaman lafiya da kwanciyar hankali ya sanya ku manta da irin waɗannan ayyukan.
Ana da buƙatar su, ana da buƙatar su. Alal aƙalli wani abu da ya shafi addini, harbi ne, iya jirgi ne, iya kai yaƙi da hari da sauransu, duk abin da musulunci yake buƙata a yanzu, to ya zama musulmai an samu wanda suka iya shi a ciki. Shi yasa annabi ya lissafa shi daga wasan da yake alheri ne, babu zunubi a cikinsa, shine iya ruwa, sai kuma wasan harbi da kibiya, sai kuma wasa da doki. Mutum ya iya, saboda harkar addini in ta taso za a kai yaƙi ko za a kai hari ko za a yi harbi ko an je wani gaɓar da ruwa ba za a iya tsallaka ba sai an shiga ta cikin ruwa, to ya zama musulmai sun iya wannan abu. Yanzu kwa duka waɗannan kusan alhamdulillah zamani ya cimma rayuwa cewa yaƙin ba irin wannan yaƙin ake ba. In ma yaƙin akai sai mutum ya zama abin navy na ruwa, amma kuma za ga ma bai iya ruwan ba, kuma sai wata 6, wani ma shekara a cikin ruwa bai taka dandariyar ƙasa ba, ana tafi ana yaƙi. To abin da ake nema a iya sarrafa irin waɗannan jiragen na ruwa, sannan ya iya sarrafa makamai wanda suke a cikin ruwa, wanda ana binne su a ƙarƙashin ruwa su shekara ba su ma ɗago sun ga rana ba. Akwai irin waɗannan manya-manyan makaman. To a samu a cikin musulmai sun iya irin waɗannan jiragen. Kamar doki da ake tasirifi da shi a yanzu, sai a ce to mu sanya iya jirgin sama, dan jirgin ƙasa ma ba a fiye cewa za a kai wani hari a kai ba, amma jirgin sama zai iya shiga duk inda ake da buƙata. To a samu a cikin musulmai waɗanda suke wakiltar musulunci suna da masaniya, gogaggu ne a wannan layin, sannan ko sun iya harbi da mashi ko harbi da manya-manyan bindigu irin na jirgi, wanda za ga turawa idan suna shirya fina-finai ko sun yi wani makami da suke so su siyar su tallata shi a duniya, sai su shirya fim akan wannan makamin. Lokacin da AK-47 ta zo, duk shirye-shiryensu sai suka riƙa yi na fina-finai akan AK-47, AK-47, ana ta faɗa yadda bindigar take. To yanzu sun wuce wannan, suna yin wasu irin makamai wanda suke tallan su a cikin fina-finai da suke shiryawa, suna nuna wa duniya gashi irin abin da suke ciki. To yanzu abin da ake da buƙata lallai al'umman musulmai su samu irin wannan gatan, su samu kuma irin wannan shirin a cikinsu, shine wa iddu lahum masalatu. Yanzu an kai technology da babu buƙatar sai an je da mayaki ya je filin yaki, ana daga gida ake tasrifin kayan fada. To lalle a samu a cikin al'ummar musulmai akwai masu wannan tunanin, akwai masu wannan ilimin, sannan akwai masu wannan aikin. Ba komai yasa yanzu ake tsoron irin su Iran ko Iraki, Iran da ake faɗa, ba komai janyo ake tsoron su ba irin wa'annan makaman da suke da shi a duniya. Kuma a ƙarin kafirci ba komai yasa ake tsoron irin su Koriya ta Kudu, Koriya ta Arewa ba, saboda irin wannan mugayen makaman da suka mallaka suke tasrifi da shi. To yanzu mu musulmai mun zama kan kyan wallami, ba abin da muke motsawa sai ma bindiga ta gama amfani a wajensu, sai a ce kuma gashi an yi mana odarta an kama da ita, kuma ba ma kyauta ba, sai dai mu siya. To suna da bindiga da a lokaci ɗayan aka harba bullet 200 zai fita a ciki, kai kuma an baku da shi ka kyat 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 kana harbawa, sannan kuma ka ci gaba a cikin abin da kake. To lallai al'ummar musulmi a samu waɗanda za su tsaya da wannan ilimin don ba da kariya ga addinin musulunci. Yau da a ce muna da wannan abubuwan, da musulunci bai dinga ganin wannan raini da yake gani a cikin al'umma ba. To dai lallai ya kamata a samu wasu jajirtattu a cikin al'ummar musulmi su ga yadda za su taimaki addinin musulunci ta irin wannan ɓangaren, ko kuwa ilimin zamani da ake yi na technology, ilimin harkar muwasalat ɗin nan, kayan waya, irin wannan wayar, irin abubuwa ne na zamani, technology na zamani da ake yi yin su ɗin nan. Yanzu inda kake, in dai kana da waya za a gano ka. To musulmai su haɗa wata software da in dai kai musulmi ne a inda kake, akwai abubuwan da ba zai shiga cikin wayarka ba, ba ma za a taɓa bari wannan software za ta hana ya shigan maka waya saboda abin da bai dace da addinin ka ba, bai dace da tsarin ka ba. To duk a samu wasu musulmai da za su yi wannan tunanin, su yi wannan tsarin yadda za su amfani al'umma.
Na'am.
وحدثنا داود بن رشيد حدثنا الوليد عن بكر بن مضر عن عمرو بن الحارث عن ابي علي الحمداني قال سمعت عقبة بن عامر عن النبي بمثله. وحدثنا محمد بن رمح بن المهاجر اخبرنا الليث عن الحارث بن يعقوب عن عبد الرحمن بن شماسة ان فقيما اللخمية قال لعقبة بن عامر: يختلف بين هذين الأرضين وأنت كبير يشق عليك. قال عقبة: لولا كلام سمعته من رسول الله صلى الله عليه وسلم لم أعانيه. قال الحارث: فقلت لابن شماسة: وما ذاك؟ قال: إنه قال: من علم الرمي ثم تركه فليس منا أو قد عصى. To kaji narkon da yake kan wanda ya iya harbi da kibiya ya dawo ya bar wannan harbin ya lalace ya kasa a yanzu. Abdurrahman bin Shamasa ta ya ce Huqaimul Lahami ya ce da Uqbata bin Amir, kana kaiwa da komowa daga wannan garin zuwa wannan garin, wa anta kabirun yashqu alayka, gashi ka girma kai shekaru, abun nan yana wahalar da kai. Qala Uqbatu bin Amir sai ya ce laula kalamun sami'tuhu min rasulillahi lam u'anihi, ba dan zancen da na ji shi daga wajen manzon Allah ba, wallahi ni ma da ban wahal da kaina ba. Ha qala al-hadis, sai hadis ya ce fa qultu li ibn shamasata, ibn shamasata wani abu ne Uqbatu ya ji daga wajen manzon Allah, wa ma zaka, menene? Qal, sai ce innahu qala, ai cewa yayi man alimar ramya, wanda duk ya ba harbi da makami, thumma tarakahu, sannan ya bashi, falaisa minna, annabi ce babu ruwana da shi, wannan mutumin ba nawa ba ne. Ya iya harbi, ya iya harbi da makami, kuma yanzu ya zo ya watsar ya daina, manzo Allah ce falaisa minna, wannan ba nawa ba ne. Au qad asa, Uqbata ce ko annabi cewa yayi wannan mutum ya saba mu, aw saba manzo Allah ya saba wa Allah. Shi yasa mutum ya iya harbi da makami sannan a dawo a same shi ya kasa harbin, to wannan babban laifi ne a musulunci. Ashe kenan kaga yin harbi ko koyan harbi yana daga abin da musulunci yake da buƙata. To yanzu ba harbin ba ma, sanda ma zaka shiga gidan mutum ka tarar babu sanda, zaka shiga gidan mutum ka tarar babu. Ko dokar ƙasar mu ta baka dama ka mallaki makami in har zaka iya tasarrufi da shi, zaka iya kulawa da haƙƙinsa, an baka dama, za a siyar maka, za a baka abin da kake so, kuma za ma a koyar da kai yadda ake amfani da wannan makamin. An baka dama, amma ba ce ka ɗauko shi ka yi amfani da shi ta hanyar da bata dace ba. Dokar ƙasa ta ba da dama. To gashi ma yanzu wasu gwamnonin saboda musibar da take faruwa suna ba mutane dama su mallaki abin da za su kare kansu. Wal iyazu billahi. Kaga makaman zai yaɗu kenan a cikin al'umma, wanda zara an yi rigima da shi ta mutum da mutum kawai sai ya ɗauko ya afkawa ɗan uwansa, wanda kuma wannan ba daidai ba ne ba, haramun ne. Shi yasa dole sai an yi da doka da kuma ka'ida. Babu qaulihi sallallahu alaihi wa sallama: la tazalu ta'ifatun min ummati zahirina 'ala al-haqqi la yadurruhum man khalafahum. Babu faɗin annabi sallallahu alaihi wasallama: la tazalu ta'ifatun min ummati, wata al'umma ta ba za ta gushe ba a cikin al'umma sai an samu waɗansu mutane, in ji annabi, zahirina 'ala al-haqqi, waɗanda suke doron gaskiya, duk juyin da za a yi suna nan akan gaskiya, la yadurruhum man khalafahum, dan mutum ya saba musu a tunani, dan mutum ya saba musu a aqida, dan mutum ya saba musu a ra'ayi, manzo Allah ce baya damun su. Kawai abin da suka sa gaba sun yadda gaskiya ne, to dan ka saba musu, dan baka yin su, dan baka yadda ba, wannan abun ba zai cutar da su ba. Annabi kuma yayi alƙawarin suna kan gaskiya. Wannan babu yana tabbatar mana da cewa ba yadda za a yi mutum ya ce wai duk mutane sun lalace. A Bahaushe ma yana faɗa duk lalacewar zamani akwai na Allah. To ai hadisi ne tabbatacce, ba yadda za a yi a rasa mutanen kirki a cikin al'umma. Shi yasa bayan Allah suka ce duk mutane 40, in ji sufaye suka ce duk mutum 40 akwai wali a cikinsu. In dai za a haɗu mutum 40 to sai an samu na Allah a cikinsu. Ba zai yiwu a taɓa haɗuwa kaf ɗin mutum ɗin 40 a ce mutanen banza ba ne, ba zai iya yiwuwa ba. Lallai a cikin mutum 40 dai sufaye suna cewa akwai wali a cikinsu. Ya sani ko bai sani ba, an gane shi ko ba a gane shi ba, wannan ko ta falla ce daga wajen Ubangiji. Shi yasa ba yadda za a yi mutum ce zamani ya lalace kowa ma ya lalace, a'a ba a faɗar haka, sai dai a ce mafi yawa daga al'umma na zamani sun bauɗe, amma lallai akwai waɗanda suke kan daidai kuma mutanen kirki ne. Saboda ba a kuɗin goro a cikin al'umma. قال حدثنا سعيد بن منصور وابو الربيع العتكي وقتيبة بن سعيد قالوا حدثنا حماد وهو ابن زيد عن أيوب عن أبي قلابة عن أبي أسماء عن ثوبان قال daga sayyidina Saubanu Saubanu ɗaya ne daga cikin baranyin manzan Allah. A yau mun karanta shi ko yana ɗaya daga cikin bayi wanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya yanta su, shine Saubanu. Qal Saubanu ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama la tazalu da'ifatun min ummati zahirina ala alhaqi la yadurruhum man khazalahum hatta ya'tiya amrullahi wa hum kazalika. A wannan ruwayar Saubanu ya ce Annabi sallama ya ce la tazalu ta'ifatun min ummati, ba yadda za a yi wasu jama'a a cikin al'umma ta ya zamanto an gushe, ba za a same su ba cikin al'umma ta. A'a, duk lalacewar al'umma ba za a kasa samun waɗansu mutane daga cikin jama'a ta ba zahiri na alal haqqi. Annabi ce suna nan akan gaskiya, la yadurruhum man khazalahum, wanda ya tabar da su ko ya wulakantar da su, annabi ya ce wannan ba zai cutar da su ba hatta ya atiya amrullah, har lokacin da lamarin Allah zai zake wannan mutanen. Wahum kazalika, alhali waɗannan mutanen suna kan addinin manzon Allah. Duk juyin zamani zaka same suna tare da annabi. Walaysa bi hadisi Qutaybah wahum kazalik, amma fa Qutaybatu ya faɗa a tasar wayar cewa wahum, bai faɗa a tasar wayar ba, wahum kazalika hatta ya atiya amrullahi. Iya nan hadisin sai kare har sai sanda lamarin Allah Tabaraka wa ta'ala ya zo musu. Sayati zamanun la yazalu wa ummati ko wa ma qala fi Isa sulun li hizbihi, yadda Maulana Shehu Ibrahim yake faɗa. Ai ba yadda za a yi al'ummar nan ta manzon Allah ta bige a ce duk da lalace. A'a, dole za a samu waɗanda suke tsaye akan addinin Allah har lokacin da Annabi Musa zai zo a cikinsu, wanda Annabi Musa shine ƙarshe da zai dawo ya shiga cikin jama'a, Isa zai dawo ya shiga cikin jama'ar manzon Allah, wanda idan annabi Isa ya dawo to magana ta ƙare, ƙarshen duniya ta zo. Shi yasa hatta ya ce amrul lahi, wasu suka ce har sai bayyanar annabi Isa ta zo za a samu lallai waɗanda suke kan addinin musulunci. To daga zarar tafiyar annabi Isa to shikenan kuma sai duniya ta ƙara rikicewa. Yadda za mu ji annabi ya ce wallahi duniya ba ta tashi wa illa ala ashrarin nasi, sai akan fasikan mutane akan su Allah zai tashi duniya. Amma ana la ilaha illallah, ana wazifa a can, ana zikiri a can, a ba yanzu ba ne ba. Eh, sai an rasa masu wannan. Kuma yanzu gashi nan an tinkaro hanyar a rasa masu la ilaha illallah. Har a wani hadisi manzo Allah ya ce wallahi duniya ba ta tashi ba sai an rasa wanda zai ce Allah Allah, sannan alkiyama za ta tashi. Saboda haka yanzu an taho, in ka samu sai ga matasan gabaki ɗaya harkar la ilaha illallah ta wasu, harkar zikiri ta wasu, duk an jefa musu wasanni a cikin zuciyarsu. In an taso daga wajen ƙwallo kai ka ce daga masallacin juma'a aka sauko, abinda wani masallacin ma baya samun wayannan jama'a na juma'a, amma an taso daga wajen ƙwallo sai ga matasa ne. Yadda da yamma da an zikirin juma'a masallatai a cikin gari, mu duk gidajenmu da unguwanninmu haka yake. In ka shiga kowane lungu zaka ana ta zikiri la ilaha illallah da la'asar, masu mi'adi suna yi ma haka zaka gani. Isha'i tana yi aka fito daga masallaci sai ka zata daga wani masallacin juma'a aka sauko, kowane dattijo ya baro inda yake ya zo an yi wannan ibada tare da shi. Amma yanzu ba, to Allah ya ce za a samu dai masu tsayawa akan gaskiya har lokacin da al'amarin Allah zai zo. Shine fakkin da Shehu Ibrahim ya sai ya ci zamanin la yazalu wa ummati wa ma qala fi Isa zulum li hizbihi. حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة حدثنا وكيع حدثنا ابن نمير حدثنا وكيع وعبدة كلاهما عن إسماعيل بن أبي خالد وحدثنا ابن أبي عمر واللفظ له حدثنا مروان يعني الفزاري عن إسماعيل عن قيس عن المغيرة قال مغيرة يتي سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ناجى النبي صلى الله عليه وسلم yana cewa lan yazala qaumun min ummati zahirina ala alhaqi ko ala nasi hatta ya'tiyahum amrullahi wa hum zahiruna. A wannan ruwaya kuma ga ruwayar da ta zo, Annabi sallama ya ce lan yazala qaumun, ba za a taɓa samun waɗansu al'umma cikin jama'a ta sun gushe min ummati daga al'umma ta ba, zahirina ala nasi, suna masu rinjaye akan mutane, hatta ya'tiyahum amrullahi, har lamarin Allah ya zo musu, wahum zahiruna, alhali suna kan gaskiya, wato suna rinjaye a cikin mutane.
وحدثني محمد بن رافع حدثنا أبو أسامة حدثني إسماعيل عن قيس قال سمعت المغيرة بن شعبة يقول سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول بمثل حديث مروان سواء. وحدثنا محمد بن المثنى ومحمد بن بشار قال حدثنا محمد بن جعفر حدثنا شعبة عن سماك بن حرب عن جابر بن سمرة عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال، daga annabi sallallahu alaihi wasallama annabi ya ce lan yabra hadha ad-din qa'iman yuqatilu alayhi isabatu min al-muslimina hatta taquma as-sa'atu. Ga ruwaya ta uku a cikin wannan ma'anar. Manzo Allah sallama yana cewa lan yabra hadha ad-din qa'iman, wallahi addinin na musulunci ba zai gushe ba, yana nan a tsaye. Musulunci ba zai gushe, yana nan a tsaye, in ji annabi. Yuqatilu alaihi isabatun min al-muslimina, waɗansu jama'a a cikin musulmai suna yaƙi don ba da kariya ga addinin musulunci hatta ta ƙuma sa'atu, har lokacin da sa'a alƙiyama za ta tsaya. Ma'ana ba za a daina yaƙi tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba, ba za a daina tsayawa addinin musulunci da rai da dukiya ba. Lallai musulunci zai samu wanda za su tsaya a bayansa ila yawmil qiyamati. Wannan alƙawari ne na Allah daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. حدثنا هارون بن عبد الله وحجاج بن الشاعر قال حدثنا حجاج بن محمد قال قال ابن جريج أخبرني أبو الزبير أنه سمع جابر بن عبد الله يقول، يتي ناجي جابر بن عبد الله yana cewa سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول، ناجي النبي صلى الله عليه وسلم yana cewa لا تزال طائفة من أمتي يقاتلون على الحق ظاهرين إلى يوم القيامة. A wannan ruwaya kuma manzo Allah ya ce, ruwaya ta huɗu, la tazalu ta'ifatun min ummati, ba yadda za a yi wasu jama'a daga cikin al'umma ta su gushe, qa'imatan bi amrillahi, tana tsaye akan lamarin Allah, tana tsaye akan lamarin Allah. La ko la tazalu ta'ifatun min ummati yuqatiluna 'alal haqqi, ba yadda za a yi wata jama'a a cikin al'ummata ta gushe face tana yaƙi don ɗaukaka addinin Allah, zahirina, suna masu rinjaye, ila yawmil qiyamati, har zuwa ranar alkiyama. Kenan in dai za a yi musuluncin dan Allah kuma za a ba musuluncin kariya dan Allah, ba makawa sai musulunci ya rinjaye abin da ba shi ba. قال حدثنا هارون بن عبد الله وحجاج بن الشاعر تو قال حدثنا منصور بن ابي مزاحم قال شينكو حدثنا يحيى بن حمزة عن عبد الرحمن بن يزيد بن جابر عن أمير بن هانئ حدثه قال سمعت معاوية على المنبر يقول سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول، يتي ناجي سيدنا معاوية yana faɗa akan mimbari yana cewa ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa la tazalu ta'ifatun min ummati qa'imatan bi amrillah. Hadisi na biyar ko ruwaya ta biyar. Ba za a taɓa gushewa da wata al'umma a cikin jama'a ta ba, in ji annabi, tana tsaye akan lamarin Allah. La yadurruhum man khazalahum, duk wanda ya wulaƙanta su ma baya damun su. Aw khalafahu, ko mutumin da ya saba musu a fahimta ko a aqida, wannan baya damun su dan ya faɗi magana a kansu. Hatta ya atiya amrullahi, manzo Allah ya ce ba za su gushe daga wannan abin da suke ba har lamarin Allah ya riske su. Wahum ko kuma zahirina, wahum zahiruna ala nasi, alhali suna masu rinjaye akan mutane. حدثنا سعد بن منصور أخبرنا كثير بن هشام حدثنا جعفر وهو ابن برقان حدثنا يزيد بن الأصم قال سمعت معاوية بن أبي سفيان ذكر حديثا رواه عن النبي صلى الله عليه وسلم لم أسمعه روى عن النبي صلى الله عليه وسلم على منبره حديثا غيره. Yace ni ban taɓa jin sa yana faɗin wani hadisi akan munbari ba na manzon Allah in ba wannan hadisin ba. Qal, me ya ce? Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce annabi sallallahu alaihi ya ce man yuridullahu bihi khairan yufaqihu fid din ولا تزال عصابة من المسلمين يقاتلون على الحق ظاهرين على من نعواهم إلى يوم القيامة. A wannan ruwaya ta shida manzo Allah sallama cewa man yuridillahu bihi khairan, duk wanda Allah yake nufin alkhairi gare shi, yufaqihuhu fid dini, sai ya sanar da shi addini. Wanda Allah yake nufinsa da alkhairi a rayuwa, To sai sanar da kai addini. Kaga kenan kai da Allah ya baka fahimta ta addini ba ƙaramin girmama ka Allah ya ba. A ce yau kana da dama da zaka iya wanke kafa ka je makaranta, ko da zuwa zaka yi ka saurara, to kana daga cikin wanda Allah ya girmama su kuma yake martaba su. Amma da yawa an ka kalli sa'o'inka, wallahi ba sa iya zama a gaban malami su karatu. Karatu ya koma social media. Abinda malam ya faɗa a social media fa shine karatun, amma abin da yake a littafi ko an karanta ko an rubuta ba ma zai iya karantawa ba. Da yawa wanda suke ganin sun kai wani matsayi a inda suka kai, da ka ba shi ƙur'ani ba zai iya biya maka shafi ɗaya na alƙur'anin ba. Da za ka ba shi arba'una hadisan ya karanta maka daga hadisul awwal zuwa hadisul ashiru ba zai iya ba, ya ja barranta na ya fassara shi. Kuma musulmi ne, ɗan musulmi a garin musulmai ya taso, amma da an zo wata magana kuma ya fi kowa ya zaƙalƙalewa, ya fi kowa iyawa. To ga abin da in Allah ya yi maka ya girmama ka a kansa. Tun da mahaifanka ka taso, ba wanda zai ce babansa bai sa shi a makaranta ba. Mu dai a cikin garin Kano, in dai ɗan garin nan ne ya taso ya ce babansa bai kai shi makaranta ba, zai yi wahala. Sai dai babanka ya kai ka, kai kuma ka ki tsayawa kai. Shi kuma babanka yana ƙaunar ka ya ki tirsasa maka kai. Ai ba wanda yake son karatu, tirsasawa ake iyaye. Kana bacci a tashe ka, ka ki zuwa a kai ka, ai tirsasa ka sai kai. Don babanka ya sakaci bai damu da kai bai ƙyale ka, shikenan ya dai kai ka. To yanzu galibi karatun islamiyyan nan ma baya samuwa. Karatun islamiyya na makarantar daraja da ake yi ko na makarantar islamiyya da yamman an taso daga boko, to yanzu baya samuwa irin wannan. Shi yasa ga yaran nan Allah ya sauke. Manzo Allah ya faɗa dai wanda Allah yake nufinsa da alkhairi to sai ya sanar da shi wani abu a cikin addinin musulunci. Saboda ka gode wa Allah in Allah ya baka fahimtar addinin musulunci. Wala tazalu isabatun minal muslimina, waɗansu jama'a daga cikin musulmai ba za su gushe ba, yuqatiluna alal haqqi, suna yin yaƙi akan gaskiya, zahirina ala man na'awahum ko man nawa'ahum, ba za suna masu rinjaye akan duk wanda yake gaba da su ila yawmil qiyamati, har zuwa ranar alqiyama. حدثنا عمر بن عبد الرحمن بن وهب حدثنا عمي عبد الله بن وهب حدثنا عمرو بن الحارث حدثنا يزيد بن ابي حبيب حدثني عبد الرحمن بن شماسة المهدي قال كنت عند مسلمة بن مخلد وعنده عبد الله بن عمرو بن العاص فقال عبد الله لا تقوم الساعة إلا على شرار الخلق هم شر من أهل الجاهلية لا يدعون الله بشيء إلا رده عليهم. إنا لله وإنا إليه راجعون. To kuma wannan hadisin fa yana da tada hankali ƙwarai. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce la taqumu sa'atu, alqiyama ba za ta tashi ba illa ala shirarul khalqi, sai akan fajirai fasikai a shararan mutane. Allah ba zai tashi alqiyama akan mutane masu sallah ba, Allah ba zai tashi alqiyama akan masu zikiri ba, Allah ba zai tashi alqiyama akan mutanen kirki ba, sai a shararan mutane. Hum sharra ko sharrun min ahlil jahiliyyati. Manzo Allah ya ce waɗannan mutanen sun fi jahiliya muni. Ɗabi'ar da suke za su aikata ko suke aikatawa ya fi muni daga lokacin jahiliya. La yad'una Allah bi shay'in ira raddahu alaihim. Ba za su taɓa ɗaga hannu su roƙi Allah ya biya musu wata buƙata ba, sai Allah ya juyar da buƙatar ya hana su. In sun nemi Allah ya ba su kuɗi, sai Allah ya jeho musu talauci. In sun nemi Allah ya ba su lafiya, sai Allah ya juyo musu da kishiyar abin, sai ya juyo musu da cuta. In sun nemi aminci, sai Allah ya juyo musu da tashin hankali. Akan irin su Allah zai tashi alkiyama. Kaga ayan ta hanya ko? Mutum yana addu'a yana addu'a, amma sai ga kullun kamar bala'in karuwa masa yake. Fa bainama hum ala zalika aqbala Uqbatu bin Amir fa qala lahu Maslamatu ya Uqbatu isma' ma yaqulu Abdullahi. Fa qala Uqbatu huwa a'lamu wa amma ana fa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu la tazalu isabatu min ummati yuqatiluna 'ala Allahi qahirina li'aduwwihim la yadurruhum man khalafahum hatta ya'tiyahum as-sa'atu wa hum ala zalika.
Yace Masalamatu ya gaya mana wannan hadisin, yana ƙara ga Amr bin al-Asi ya faɗa mana wannan hadisin. Fa bainama hum ala zalika, ya ce muna ana cikin wannan maganar, a qabala Uqbatu bin Amir, sai ga sai na Uqbatu bin Amir ya danno. Fa qala ya huwa salawa, sai wa Salamatu bin Makhladin ya ce ya Uqbatu, Uqbatu, wato sayyidina Uqbatu bin Amir, ya Uqbatu, isma'a ma yaqulu Abdullahi, dan Allah ka ji abin da Abdullahi yake faɗa, ji abin da yake faɗa. Me yake faɗa? Sai yake cewa fa qala Uqbatu, sai Uqbatu ya ce hum huwa a'lamu, ai ya fi ni sani, ki ba sabu manzo Allah ne, ai ya fi ni sani. Wa amma ana, amma ni, fa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa la tazalu isabatun min ummati, ba zai taɓa gushewa ba sai an face sai an samu a cikin al'ummata qahirina li aduwwihim, wato yuqatiluna ala amrillahi, suna yaƙi dan ɗaukaka addinin Allah, qahirina li aduwwihim, suna masu rinjaye akan abokansu, la yadurruhum man khalafahum, duk wanda ya cuce su ba zai, duk wanda ya saba musu ba zai cutar da su ba, hatta ta'tiyahumus sa'atu, har lokacin da alkiyama za ta zo musu, wahum ala zalika, alhali suna kan wannan aqidar tasu. Faqala Abdullahi, sai Abdullahi bin Masalamata ya ce ajal, haka abun yake. Summa yab'asu Allahu rihan karihil miski massuha massul hariri fala tatruku nafsan fi qalbihi misqala habatin min al-imani illa qabadathu thumma yabqa shirarun nasi alaihim taqumu as-sa'atu. Sai Masalamatu ma ya ƙara masa bayani, ya ce ai wannan abin da ya faɗa fa haka ne, waɗannan mutanen da za su zamanto summa yab'asu Allahu rihan, ana cikin wannan yanayin sai Allah ya aiko wata iska karihil miski, ƙanshin iskar kamar turaren almiski, masuha masul hariri, yadda ake take taɓa jiki kai ka ce tufafin alhariri ne. Ka san shi kuma tufafin alhariri laushi ne da shi, ko da mutum yana da ƙazuwa, ƙuda yana hawa jikinsa, in aka sa masa tufafin alhariri to ƙudan yana daina hawa jikinsa, kuma tufafin baya cutar da ƙurajen a jiki. Shi yasa yana da laushi matuƙa da gaske shi alhariri. Sai manzo Allah sallama yake cewa wato iskar ƙanshinta kama ƙanshin turaren almiski, amma yadda take taɓa jiki kamar yadin almiski, kama yadin alhariri. Fala tatruku nafsan fi qalbihi misqala habatin min al-imani. Duk wanda ya sheki iskar, in akwai gwargwadon ƙwayar gero na imani a zuciyarsa, illa qabadathu, take sai Allah ya karɓi ransa. In Allah ya sako iska, wato mutuwar falan ɗaya za a yi. In Allah ya sako mutuwar, ya sako wannan iskar, duk wanda ya sheke ta akwai imani gwargwadon ƙwayar zarra a zuciyarsa, kawai sai ya faɗi ya mutu, sai a zare ransa. Summa yabqa shirarun nasi, a lokacin sai fajirai fasikan mutane kawai su za su rage a duniya. Alaihim taqumu sa'atu, a kansu ne alkiyama Allah za ta tashi. Amma shi duk mai imani, duk mai imani Allah sai ya ɗauke shi, ba zai ga wannan bala'in ba. وحدثنا يحيى بن يحيى أخبرنا هشيم عن داود بن أبي هند قال أبي عثمان عن أبي عثمان عن سعد بن أبي وقاص قال، دقى سعد بن أبي وقاص يتي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، النبي صلى الله عليه وسلم يتي لا يزال أهل الغرب ظاهرين على الحق حتى تقوم الساعة. A wannan ruwaya Sa'ad bin Abi Waqqas ya ce annabi ya ce la yazalu ahlul garbi, larabawa ba za su gushe da alkhairi ba, zahiri na alal haƙƙi, suna masu tsayawa akan addinin musulunci, hatta ta kuma sa'atu, har alkiyama Allah ya tashi alkiyama. Larabawa ba za su daina kulawa ga addini ba, ba za su daina bawa musulunci kariya ba. A wata ruwaya kuma yadda Ibn Abdul Barri Allah ya kare da gare shi ke faɗa, la yazalu ahlul maghribi, ma'abota maghrib, kaga mu kenan baƙaƙen fata, ba za mu gushe akan alkhairi ba, Hatta taquma sa'atu, har sai sadda sa'a alkiyama ta tashi. Saboda mu riƙe addinin mu, mu riƙe abin da muke yi na musulunci, kuma mu tsaya lallai lallai abin da ake yi akan addinin musulunci to bayi su kula da shi, kuma mutum ya tsaya a kansa. Manzo Allah ya ce baƙaƙen fata ba za mu gushe akan aikin alkhairi ba har lokacin da alkiyama za ta tashi. Allah ka bar mu akan sa. Sai mu tashi babu mura'atin maslahatid dawabi fi sayri wan na'i an at-ta'ris fi dariqi. Babun da zai mana bayani akan maslahar dabbobi yayin tafiya da su. In ana tan a tafiya da dabba to a kula da maslaharta, kuma a bata abinci, a kula da haƙoƙinta, saboda ita ma tana da haƙƙi kuma tana da rai, Allah zai tambaya akan abu. Allahumma salli ala أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
الحمد لله. بسم الله. أظم شبابا لم أنل منه دائلا
ببعدي عن الهادي
فأصبحت ناهي فلا عيش لي إن لم أبادره عاجلا أني كم أودي أراهل إليه وما لي للحبيب مون ولما قد ركب المجد ديونه
أفى الله وراح إلى الهادي وكمل دينه
وأقعدني داري وأصبحت دونه قد عال بيني وبينه ذنوب بها أمر العزيز مضي فيا نفس كم تقضي بنقضي أزائمي
عرفت الذي لقمر المقدى يوم رد المظالم
علمت الذي قد آقني أم مغانمي
عواصف الجار وقيل الغائم
ائتوا بها أنها ومثلي يمنى متى ينجلي عن وجه قلبي يذا الصدى
وأنجو به من موكب السوء والردى
وكيف وبالإسيان أثبات مبعدا فقولوا كيف ألقى محمدا ووجهه بأسواب المآسي مبرقا علمت ولم أعمل وما حبت ربه جارا وهالفت سم فأبعدني ذنبي وتركي حزبه توك قلبي كيف تطلب قربه وأنت كما تدري إلى الذنب تبيت هوايا ما تديت بنسيه
عصيت وخالفته علمت وسرت من
نفس علما بسا وقلت وقد آينت ذنبي بقبهه من أجل الحبيب وآده ودركني بالأبو بالجود أوصف صلى الله عليه وسلم.
عسى الله
نعم. Shehu Jadiri ya ce, Shehu Wutiri ya ce, azummu shababan, ni ina zargin ƙuruciyata, ina zargin ƙuruciyar da nai.
أظن لم أنل منه رائع
Walɗa'ila, ni ban samu duk wani abin da ake nema ba a rayuwa. A ƙuruciyata ni ban more ta ba.
ببعدي عن الهادي
Me yasa ta zama ban mora ba? Saboda ai nisan da jikina yi wa manzon Allah.
فأصبحت لا
Hilan, shi yasa sai na zaman tura mammi. Ga nan kullun ramewa nake yi saboda na kasa zuwa wajen manzon Allah.
عيش لي.
Ni ina gaya muku gaskiya jama'a, ba wata rayuwa mai daɗi a tare da ni in lam ubadir wa ajila, in dai Allah bai sa mun na yi gaggawar zuwa wajen manzon Allah ba. Wallahi ni ba ni da wata jin daɗi a rayuwata.
عفى الله عني.
Ina roƙon Allah afuwa, afuwarka ya Ubangiji, kai mun afuwa ya Ubangiji.
هو الدين راحلا
Kan uwaddi urahila, tun yaushe nake zuwa nake sallama da matafiya gurin manzon Allah, sai dai in je in ce wani ai sallama, ai mun gaisuwa wajen manzon Allah, dan Allah in ka je ka ce ina gaida manzon Allah.
إليه وما
Wa mali uwa wa mali uwa ɗau, ni har yanzu ba a zo an yi sallama da ni ba, har yanzu ba a zo an yi ban kwana da ni, an yi sallama da ni ba, ilayhi lil habibi, zuwa gurin manzon Allah da zan tafi. Kullum sai dai je in ce wani ai mun gaisuwa, wani ai mun gaisuwa, wannan ce irin kuruciya na yi, amma na kasa zuwa in je in gaida manzon Allah. Kan amma ban mori rayuwata ba, ban mori kuruciyar nan ba.
ولما قضى الركب
Mujiddu, Diyunahu, lokacin da ayari masu gaskiya suka gama biyan buƙatarsu na tafiya wajen aikin hajji,
راح إلى الهدي.
waraha suka yi maraice suka tafi ilal hadi zuwa ga manzan Allah, wa kammala dinahu, har suka je suka gama aikin hajjinsu, suka je suka yi ziyara ga manzan Allah. Eh, ai haka yake, wa kammala dinahu, suka gaba addinin, suka cika addini. Ai in dai addini babu manzan Allah a cikinsa, ai ba addini ba. Ai babu wani addini in babu annabi a cikinsa. Shi yasa ibadar aikin haji cikonta shine zuwa gurin manzan Allah. Cikonta shine to mutum ya je ya aikin hajjin, ya je har ya je ya yi ziyara wajen manzan Allah, amma wa aqa'adani da hari, ga zamani na ya zaunar da ni, gani na waye gari ba a gurin manzan Allah ba.
وأصبحت دون
Gashi kowa ya gama aikin hajjin ma ya tafi ya je ya ziyarci manzan Allah, ga na a inda nake ban je ba.
عرفت الذي وبينه
Kada hala baini, ni na san abin da ya hana ni zuwa wajen manzan Allah, na san abin da ya min shinge tsakanina da zuwa gurin annabi, na sani.
ذنوب.
Kamar mai tambaya ya tambaye shi, dan Allah malam wuturi, me ya hana ka zuwa gurin manzan Allah? Sai ce hiya zunubu, wallahi waɗansu irin zunubai ne al-azizul mudayya, wanda na tozartar da rayuwar nan tawa mai girma a cikin su.
بها أمي
Zunubaina ne suka yawa, shi yasa Allah ya hana mu zuwa gurin manzon Allah. Wataƙila Allah baya nufin gafarta mun zunuban, shi yasa ya hana in je gaida annabi, domin in naje za a gafarta mu. To Allah bai ne ya yafe mun ba, shi yasa sai ya daure ni ya hana ni tafiya.
فيا نفس.
Ke zuciyata,
كم تقضي بنقد عزائي؟
dan Allah yaushe zaki warware wannan ƙudurin aniyar tawa? Yaushe zaki mun hukunci da warware wannan ƙudurin aniyar?
بقبر المرجى يوم رد المضائي.
Zuwa in je kabarin wanda ake neman samun rahamarsa ranar da Allah yake mayarwa da azzalumai, a'a, waɗanda aka zalunta zaluncin da aka yi musu. To kaffa in kai ƙararki gurin Allah, kin zalunce ni ke zuciyata, kin hana ni zuwa gurin manzon Allah, zunubinki kullum daɗa narkar da ni yake, ina zaune na kasa tafiya in ziyarci annabi.
علمت الذي قد آقني.
An magana, na gano abin da ya hana ni, ya tokare ni daga samun ganima zuwa gurin annabi, ni na gano.
عواصف إسياني.
Wallahi guguwar saban Allah na ne, guguwar laifukan da nake yi ne, wa qaidu jara'imi, da dabaibayin manya-manyan laifukan da nake wa Allah, su suka dabaibaye ni. Shi yasa kaga har yanzu passport ma na kasa yi, bare in tafi.
منعت بها
Anhu, zunuban ne yasa aka hana ni tafiya gurin annabi.
ومثلي يمنع.
Kuma dama irina mai zunubi ya cancanci kasa zuwa gurin annabi. Irina mai zunubi ya cancanci kasa zuwa.
متى ينجلي عن
Albiya zassada, mata yanjali zassada, yaushe wannan tsatsar za ta kauce, za ta yaye an wajahi kalbi, a fuskar zuciyata. Dan Allah yaushe wannan tsatsar zunubin za ta goge a cikin zuciyata ne?
وأنجو به من موقف السوء.
Warrada, in samu tsira daga wannan kadarko da nake kansa, mummuna kadarkon halaka, kadarkan da waje gurin annabi ai halaka ne a kansa.
وكيف
Wabil isyani asbatu mubada, ta yaya ma zan samu zuwa ziyarar ne bayan na wayi gari abin nesantawa da annabi saboda saban Allah na?
عصيت.
Na saba wa Allah.
وقولوا كيف ألقى محمد؟
Kaifa alqama, ku gaya mun a fili yaya zan na sadu da manzon Allah ne? Ku gaya mun a fili yaya zan na je gurin annabi?
ووجهي
Bi aswabil ma'asi, ga fuskata a ɗaure a tamke da nau'o'in saban Allah, ya zan na samu daga annabi? Ya zan na samu da wajen manzon Allah? Kamar yana haska maka, in kana son ka samu son annabi, ratsewa saban Allah. In kana son ka samu soyayyar manzon Allah, kaucewa saba wa Allah. In kana son annabi ya kira ka, ka je gurinsa, ratsewa duk wani abu na sabo, shagaltu da manzon Allah. Kana zaune sai annabi ya kirawo ka.
نعم. علمت.
Na san.
ولم أعمل وما خفت ربه.
Na san ni ban yi wani aikin kirki ba, bari ma kai ko tsoron Allah ba ji nake sosai ba. Wa halabtuhu jaharan, Haka ne mana, in ina tsoron sa ya ce zan saba masa ne a fili. A fili ba muke ƙarya, a fili muke ha'inci, a fili muke cin amana, kuma ya zama ruwan dare. Gashi kamar ban yarda da Allah ba, ina saba wa Allah a fili,
قال صحبه.
kuma na saba wa duk waɗansu abokanai wanda suke tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ga yadda Umar yake, ga yadda Usman yake, ga yadda Abubakar yake, ga yadda Abu Ubaidah yake, ga yadda suke son manzon Allah, ni ko na saba na kasa.
فأبعدني ذنبي.
Shi yasa zunubi na ne ya nisanta ni ga Annabi. Wata rakiyar hizbahu, zunubi na ne yasa na bar wancan tsarin na sahabban Annabi. Adimtuka kalbi, wallahi adimtuki yasa ko, amma adimtuka ne, zuciya namiji ne a larabci ba mace ba.
نعم. نعم.
Adimtuka kalbi, zuciyata na rasa ka, ina ma a ce ba kai ne zuciyar nan tawa ba. Nan ya kuma yana magana da zuciyarsa, ina ma shi wabin zuciya ya ba wannan zuciyar aka bashi ba. Kai ba ta rubu qurbahu, ta ya ma za ki riƙa wai fata ki za mu kusaci da manzon Allah ne? Wa anti kamata dari ila zammi tuzau, bayan har yanzu gaggawa kake yi zuwa saban Allah, har yanzu gaggawa kike da wani abu na saban Allah ya zo kin fi kowa gudun ki je gurin. Ina ma ba ke ce zuciya ta ba. Kaji ba shi yanzu da zuciyarsa yake faɗa, ina ya ga dama da zai wani faɗa da kai, ta kansa ma yake yi, zuciyar ma shi ba ta yi masa ba, tunda dai har yanzu tana raya masa saban Allah.
نعم. تبعت.
Hawaya gashi nan sai bin son zuciyar nan take, ka zamo kai ne wani jagora ta zuciyar nan, sai bin ki nake yi.
ما اهتديت بنصحه.
Na kasa shiriwa da shiryan manzon Allah. Duk nasihar da manzon Allah ya akan kaza sai in gaba ana kyamata nake, ina ratse mata.
وصرت
Wannan fa da kai yake fa, kai fa yake gaya fa wannan magana.
وصرت أمني النفس.
Ilman bisabhihi, sai gashi ina tafiya na wayi gari kuma umannin nafsa, ina wato fata a raina, ilman bisabhihi, ina ganin abin da ya shafa annabi sai mutum ya dinga kawai da kai. Ana cewa manzo Allah ya ce, mutum kuma yana ganin a'a ga dai wani abu kaza ga kaza ga kaza.
وقلت وقد آينت ذنبي.
Bi qubihi, to dai ina gaya miki ido na yana gaya mun, ina nuna mun zunubin da ke aikatawa.
حصل.
Asallahu min ajalil habibi wa ahdihi, amma duk da haka ina fata Ubangiji na saboda girman manzon Allah yudariku ne ya riskar da ni bil afwi da yafiya. In bai yafe mun ba wallahi ba zan iya sha ba, kuma zuciyar sai ta halakar da ni. To Allah ina nema saboda alfarman manzon Allah wa ahadihi da alkawarin da kai wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka riskar da ni da afwarka. Wal judu awsa'u, na san falalakka tafi ƙarfin zunubi na. Wa magfiratuka awsa'u min zambi, gafararka da yafiyarka tafi ƙarfin zunubin da nake aikatawa ya Ubangiji. Saboda zunubai na ba komai ba ne tare da zunuban nawa a sadar da ni ga manzon Allah, tare da zunuban namu, tare da munanan ayyukan namu, Allah kai mana afuwa, ka kauce, ka rafe mana su, ka riskar da mu ga manzon Allah. Halin mu ba zai samu haɗu da manzon Allah ba. Ai mu ba zirin da za mu iya wannan abun ba ne ba, ba zirin ba ne, shi sa Allah bai yi mu a lokacin ba. Yanzu da Allah ya yi mu ma ƙoƙari wani suke sai sun kakkaɓe mana jin nauyin annabin a zuci. Har yanzu yaƙi ake da su a girmama annabi, a martaba shi. To wallahi har yanzu ƙoƙari suke sai sun kakkaɓe wannan a ciki. Sai ake kawai a ji a faɗa maka annabi ka ji wani abu adi ba komai. Wallahi ba zai yi ba wannan. In an faɗi annabi sai tsikar jikin mu ta tashi, sai mun ji a jikinmu cewa akwai wani ruhi Muhammadi wanda yake motsawa a cikinmu, kuma da shi za mu mutu albarkan manzon Allah. Wannan ƙaunar ta manzon Allah ba za ka kaɓe mana ita ba. Manzon Allah ya faɗa cewa wanda yake so na har ya mutu yana ƙaunata, ko zuciya ta haɗe da zuciyar da take ƙaunata, to soyayya ta ba za ta cakuɗa da zuciyar ba face sai Allah ya haramta wannan jikin cin wuta. Haramun alaihin naru qalbun ahabba. In dai da ƙaunar annabi to an tsira a gurin Allah. To wannan tsiran ma na soyayya shi ake a kakkaɓe, a faɗi annabi ka ji gum, ka ji kawai ba. Wal iyazu billahi. Allah kakka kai mu wannan wakacin. Ai a faɗi annabi mu ji zuciyar tana kirma, ka fashe da kuka, ka hango kubban manzon Allah, ka taho gurin manzon Allah ka ji kafa ta kasa ɗaukaka. To haka muke so wannan girman, haka Allah ya ce mana mu ji nauyin annabi. Wato azziru wato waqiruhu, Allah haka ya mana umarni mu ji nauyin a zuciyarmu, mu riƙa jin nauyin manzon Allah.
Yana da wata daraja ta musamman wadda Allah ya bashi. Allah ka ba mu ita. Cika zuciyarmu da ganin girman nasu. Ba mu albarkan manzo Allah. Allahumma salli ala.
سيدنا.